Sunana Hadizatun Kubra, mahaifiyan Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyan Murja, ‘'yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta, za a kashe mun ma ita a taƙaice. A guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata allurar mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne aka ce. Ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min allurar mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau, ita dama tun tana ƙuruciyar ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba ta da uwa, ba ta da uba.
A wani asibitin?
Asibitin Nasarawa. To ga mu da uwarta da ubanta, ga ni ma ina kusa da abata, saboda haka babanta ne ba shi da lafiya, da yana da lafiya shi ma da sai ya zo. An ce mu iyayenta sun mutu, gwara a kata a yi mata allura. To muna nan daram dam, ubanta ma iya nan, larura ce ta same shi, ba shi da lafiya. Kuma Allah ne yake taimakon mu, yarinyar nan ita ce gatan mu, ita take ɗaukar mahaifinta ta kai shi asibiti ta dawo da shi. Mahaifin nata gashi nan yana gida ba shi da lafiya, an bar shi da tunani. To saboda haka muna neman gwamnati ta taimaka mana akan al'amuran nan, ta duba ta gani, saboda ba komai ba ma ka taimaki ubanta da ba shi da lafiya. Muna neman taimakon Allah da Annabi da taimakon ka. Wannan allura da na najirje na ce ba za a yi mata ba, na san dan a hallaka min ita, a kashe min ita, abin da ake so kenan a kashe ta a Kano. Allah kuma bai ba su sa'a ba, kuma ban yadda.
Lauyan fitacce TikTok Murja Ibrahim Kunya, Barista Ayu Haji, ya ce mahukunta na neman jefa rayuwar wadda yake karewa cikin hatsari. Lauyan ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin zantawa da manema labarai bayan da aka kai Murja asibitin Muhammadu Abdullahi Wase don yi mata gwaji. Mun samu labari daga tushe mai ƙarfi cewar ga Murja an tafi da ita asibitin Dawanau, kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muka garzaya muka kama hanya, kafin mu ƙarasa sai aka kira mu cewa an fito da ita, za a kai ta asibitin Nasarawa. Bayan sun kawo ta asibitin Nasara, ba su bar mu mun ganta ba, suka ce mana suna zuwa za su shiga su yi wani uzuri. Ba mu damu ba, muka haɗu da ƙanin mahaifiyarta wanda ya bayyana yadda aka yi ta taɓurza da ita kan dole sai an yi mata allura a asibitin Dawanau, amma ta ƙi yarda. Wanda take nema za ta aura ta shaƙe wuyansa ta ce dole sai dai don tare za a yi musu a ɗauki rayuwarsu, in ji shi. Lauyan ya koka cewar mahukunta na amfani da umarnin kotu wajen cin zarafi da danne haƙƙin wadda yake karewa. A cewarsa babu inda doka ta hana a sanar da mutum halin da yake ciki game da lafiyarsa. A wannan yanayin da ake ciki, matakin da hukumar da ke kula da asibitoci ta jihar Kano ta ɗauka kuskure ne, domin rayuwar wadda muke karewa tana cikin. Kowace irin tuhuma ake yi mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta, ba wai a fara bata magani ba. Ko menene, ita da 'yan uwanta da lauyoyi suna da haƙƙin samun rahoto kan menene bincike ya nuna kan abin da ke damunta. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata ne kotun shari'ar musulunci da ke zamanta unguwar PRP a jihar Kano ta bayar da umarni yi wa Murja gwajin ƙwaƙwalwa. Idan ba a manta ba, hukumar Hisba a jihar ce ta kawo matashiyar tare da gurfanar da ita gaban kotu kan zargin koyar da karuwanci da ɓata tarbiyyar ƙananan yara.